Huɗubar yau maimaitawa ake yi saboda tunatar da juna, kamar yadda Allah ya ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanin masu imani. Allah ka sa muna cikin masu imani. Huɗuba yau za ta yi magana ne akan al'aitamu wadi'atullahi baina aidina. Marayu ajiyar Allah ce a hannayenmu. Marayu ajiya ce Allah ya bamu, ko mu riƙe ko mu wulaƙantar, amma dai Allah ya bamu ajiya kuma ya bamu amana. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukan. Hakika wanda Allah ya shiryar da shi baka samun wanda zai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya batar da shi so baka samun wanda zai shiryar da shi. Lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan doron musulunci. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, wanda ta hanyar wannan rai guda ɗaya ya halicci matarsa, ta hanyar su biyu Allah ya yaɗa duk wanda kake gani, maza da mata. Ya ku mutane, mu ji tsoron Allah wanda muke magiya da sunansa, mu ce a bamu dan Allah, mu ce a yi mana dan Allah. Bayan wannan, wane ne maraya? Ya kai ɗan uwa mai daraja, ka taɓa zama ka tambayi kanka wane ne maraya? Kai wa kanka tambaya, wane ne maraya? Hakika maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu a lokacin da yake ƙarami bai yi mafarki ba, wato lokacin da bai balaga ba, wannan shi ake kira maraya, wato duna sinnul bulug. Kamar da muka sani, balaga tana da alamomi da yawa, amma daga cikin manya-manyan alamominta, to daga ran da mutum ya mafarkin saduwa da ɗiya mace, maniyi ya fita daga jikinsa, daga wannan rana ya gama balaga. Daga cikin dalilan balaga akwai hadisi na cikin Sahihu Muslim, sahabi Abdullahi dan Umar ya ce ina shekara 14 za a je yaƙi, na zo Annabi ya ce a'a baka kai ba. Shekara ta zagayo za a yaƙi, na shekara 15, Annabi ya ce in shiga cikin sojoji. Malamai sun yi hujja da wannan cewa shekara 15 balaga ce. Sannan daga ciki a ga mutum wato gashi ya bayyana a gabansa. Alamomin suna da yawa, amma dai na san da waɗannan 'yan uwa za su gane. To yaron da yake ƙarami mahaifinsa ya rasu daga shekara 15 abin da ya ƙasa, ana kiransa mai maraya. An samu hadisi daga Hanzala Ibnu Hazim Alhanafi, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la yutuma ba'da ihtilamin, ba sauran maraici bayan an yi mafarki. Daga ran da yaro ya mafarki ya fita daga maraya, ya zama wani girkime man ƙato mai zaman kansa. Ana ganewa? Kar mutum ikwanta yana shi maraya ne, daga bayan balaga ba maraici, in ji manzon Allah. Wala ala jariyatin idza hiya hadat. Yarinya mace budurwa daga ran da ta fara haila, to ran nan ta fita daga maraici, ba marainiya bace, mata ce, ta zama mata. Wannan hadisi yana cikin Silsila a Sahiha, hadisi na 3180. Ka karanta Muktasarul Maqasid, hadisi na 1207. Kenan yan uwa, maraya shine mai rauni, don haka musulunci ya kula da maraya, ya sanya masa haƙoƙa da dama. Haƙƙin maraya ba ɗaya bane, ba biyu bane, haƙƙin suna da yawa, amma kaɗan daga ciki. Na ɗaya, haƙƙul ikram. Allah ya wajabta mana girmama maraya, kaffa kaffa da shi, taka tsantsan.
Taka tsantsan da maraya, haƙƙul ikram, a mutunta shi. Ga ƙa'idar ɗan adam bai so a rena shi. Shi mutum baya son reni, kowane irin mutum, saboda Allah da kansa ya ce wa laqad karramna bani adam. Allah ya ce mun karrama bani adam, mun mutunta shi. To idan Allah ya karrama mutum, kai ko ka wulaƙanta shi, to ka saba wa ka'idar da Allah ya ɗora shi kanta. To shi kuma maraya yana da haƙƙi na musamman na a mutunta shi, haƙƙul ikram. Kamar yadda Allah ta'ala ya zargi waɗanda ba sa mutunta maraya, ya ce kalla balla tukrimuna yatim. Yadda al'amarin yake shine ku nan ba kwa mutunta maraya. Kaga wannan ai ba yabo ba ne a ce wane dubo nan, sai ka mai da hankalinka ce ba ka mutunta maraya. Yabanka aka yi ko zarginka aka yi? Zargi ne. Ana gaya maka gyara halinka, ci gaba da girmamawa da mutunta maraya, shine ma'anan magana. Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, yake cewa a cikin wannan aya fihi amrun bil ikrami lahu, Allah ya yi umarni ne a girmama maraya. An samu hadisi na Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce gidan da ya fi kowane gida a wurin Allah, kaga ba hawa 10 ba ne, a'a, ba gida ba ne mai motoci. Gidan da ya fi kowane gida daraja a wurin Allah, baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi. Gidan da aka ɗauko maraya aka ajiye a gidan, ana mutunta shi, ana kyautata masa, wannan gida ya fi kowane gida daraja a wurin Allah. Tambaya, kana da maraya a gidanka? Kana da shi? Marayan nan akwai ɗan uwanka, maraya ne kuma ɗan uwanka, ɗan wanka ko ɗan ƙaninka. Kana da maraya a gidanka? Idan baka da shi ka nema ka ajiye a gidanka, kuma a riƙa kyautata masa, a bashi riga mai kyau ya sa, a bashi wurin kwanciya mai kyau, a bashi abinci mai kyau, a yi masa abin da Allah zai karɓi gidanka a matsayin gidan da ya fi kowane gida daraja a wurinsa. Allah ka sa mu aikata. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce gidan da ake mutunta maraya, gidan ya fi kowane gida mutunci da daraja a wurin Allah. Allah ka sa gidajenmu su zama haka. Haƙƙin maraya na biyu, haƙƙul it'am. Maraya yana da haƙƙi a cikin dukiyarmu mu ciyar da shi abinci, mu yi gidan marayu. Da Bahaushe ce albasa ba ta halin ruwa ba. Mu mabiyan Annabi Muhammad ba mu biyo halinsa ba. Kakaf a garin nan da wuya ka sami gidan marayu guda ɗaya wanda aka gina don tara marayu da ba su abinci da kula da su, da wuya. Gidan marayu in ka ji an ce orphanage, to ana nufin na arna. Wai yanzu mu muka lalace da arne ne abin misali a wurinmu. Kirista arne shi ne abin misali. Ga mu da gidaje ɗinɗima ɗinɗima, ga gidaje a Maitama, ga gidaje a Asokoro. Kwanan bayan report, almost 70% na houses da suke abin nan Asokoro da empty houses. Gidaje sai kare a ciki, ba kowa. Muna da gidaje, muna da motoci, muna da gonaki, muna da dukiya, amma ba mu da gidan maraya. Wannan alama ce ta rashin rabo, kuma alama ce ta durƙushewa al'umma, cewa wannan al'umma dole ta samu bala'ai iri-iri a cikinta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah yana taimakon ku ne ta hanyar wa? Yana taimakon ku ne ya ba ku arziki da abin da kuke nema ta hanyar masu raunin cikin ku. Idan kun riƙe su sai Allah ya riƙe ku, idan kuka yi watsi da su sai Allah ya watsi da ku. Ku yi ta neman taimako ya ƙi taimaka muku. Allah ka sa mu gyara. Kila ai na san ba a mance ba, kwanan baya aka yi talla wasu marayu a Maiduguri, marayu 10,000 aka yi talla. Ba a san ma waye iyayensu ba, waye yan uwansu. Yara 10,000 an hallaka iyayensu, ana neman 'ya'yan waye ba a samu ba. Sai ƙungiyar Kiristoci suka ce a ba su 3,000, sai aka ba su 3,000. Yanzu suna hannunsu, suna ci, suna sha, suna zama lahiya a wurinsu. Kuma wai ka ce su girma, kuma wai su dawo su yi musulunci. Wannan shine al-ahlamul menene al-ahlamul yaqaza.
Kana mafarki ne na farke kawai, kana zaune ne kawai kana mafarki. Bai yiwuwa su girma a hannunsu kuma su dawo su bauta wa Allahnmu. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kuma 'ya'yanmu ne. Suka ce 7,000 ɗin ma a ba su lokaci, suna buƙata za su karɓe su. Ya jama'a, ina dukiyarmu? Ko da ba za a ba mu komai ba, wajibinmu ne mu yi. Bare kuma ɗaukan nauyin maraya aikin aljanna ne. Allah ka sa mu yi. Maraya, fa ita'amul aitam, ciyar da marayu yana daga cikin siffan muminai, amma na gaskiya, ba masu imanin baka ba, masu imanin gaske to suna ci da maraya. Allah ta'ala yana ba mu labarin wasu mutanen kirki, to saurara ka ji ko da sunanka. Allah ta'ala ce wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi, yana ciyar da abinci ya ɗauka ya bayar, ba wai bai so ba ya bayar, a'a, yana son abinsa, madara mai kyau, shinkafa mai kyau, taliya mai kyau, mai mai kyau, abinci mai kyau, ya ɗauka ya bayar. Yana son abincin amma ya ɗauka ya bayar. Wa yake ba? Allah ya ce miskinan, yakan ɗauka ya ba talaka, wa yatiman, ya kai gidan marayu ya ba maraya, wa asiran, kai yakan kai prison, gidan bursuna, ya ɗauka ya ba bursuna. Malam, kafin musulmi mu je bursuna so ɗaya wajen kula da 'yan bursuna, kuma suna musulunta fa, suna yin musulunci, wasu 'yan uwanmu ne Allah ya jarabce su suka faɗa wannan hali. Kafin mu je so ɗaya, waɗancan abokan zaman mu sun je fi so 100. Ana ganewa? Kula da da'awa a prison ba ƙaramin aiki ba ne, tunda Allah ta'ala ya ce suna ciyar da war prisoners, captive, wanda aka kamo su aka ribace su wajen yaƙi. Daga cikin alamun imanin gaskiya, ka ɗau abincinka ka kai masu, ka ɗau abincinka ka ba maraya, ka ɗau abincinka ka ba talaka. Idan kana ciki ka sani, in baka ciki malam ka yi ƙoƙari ka shiga, don ba a shiga aljanna da buri sai da aiki. Buri kaɗai bai kai mutum aljanna. Idan buri ne da tunani, yanzu a zaune wani zai yi tunanin gashi a Makka har ya je ya dawo, to amma zaune yake ba inda ya je kuma ba inda ya dawo. To haka ma zai shiga aljanna ya fito, saboda ba dan ciki ba ne, sai ya yi abin da zai zauna a cikin, in ya shigan sai ya zauna. Ba a shiga aljanna da tunani, sai dai da aiki. Allah ka sa za mu shiga. To wannan kenan. A wata aya Allah ya ce au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a wani yini mai tsananin masifa, yini mai wahala inda ake cikin halin yunwa. Malam, corona, Allah ya tsare mu daga corona. Lockdown, Allah ya tsare mu daga lockdown. Lockdown bala'i ne. Malam, wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci da idona na ga yana bara. Irin gwamnatocin Najeriya ba ƙananan azzalumai ba ne. Aka hana mutane fita, galibin mutane kuta yaumin ne, yan a fita yau a nemo a ci. Ka ce mutum ya zauna a gida, abincin da aka baka ka bashi ka je ka aje, saboda mugu ne kai, azzalimi ne kai. Mutane suka koma bara. Kai wani zai ba da cin hanci a buɗe kasuwa ya samu ya ɗebi kayan shagonsa ya yi gwanjo ya ci abinci. Wasu dalilin lockdown ɗin nan na 'yan watanni, dalilin karya wasu mutane kenan. Lockdown ba tunani mai kyau ba ne. Duk wanda yake cewa a lockdown ba ya da hankali. Duk mutumin da kaji yana cewa a yi lockdown, malam azzalimi ne. Ya san yana da abin da zai ci, yana da abin da zai sha, ba ya da matsala. Amma wanda yake fita yau ya nema, ka ce a yi lockdown, don Allah wani tanadi kai masa? Mun ga ƙasashen arna wanda ba musulmi ba, abinci a kan titi kawai zuwa za kai ka ɗauka ka shiga gida ka ci abinci a titi. Wayanda suka ce wai sun yi imani da Allah, wai suna kwana da ƙoshi, ga wasu can na ihun yunwa. Wai wani abu ne shi kuma sunan shi lockdown, wai shi kuma sunan shi kenan, wato a tara mutane a hana su zuwa neman abinci. Malam, gara a bannin fita in mutu da ciwo da in mutu da yunwa. To kaji Allah ta'ala ce au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a wani yini da ake fama da tsananin yunwa. Kaga mutum na fama da yunwa da talauci, ka ɗau abinci ka bashi, wannan alama ce ta kana da imani. Wa ake ba? Sai ce yatiman za makaraba, ka ɗauka ka ba maraya ɗan uwanka, au miskina za mataraba, ko talaka wanda yake cikin wani hali, ka ɗauka ka bashi. Allah ka samu ne. Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da wani mutum ya zo ya ce ya Rasulallah, zuciyata ta ƙeƙeshe, ba ni da imani. Ai suna faɗin gaskiya.
Ya Rasulallah, ina da ƙaiƙasasshiyar zuciya, zuciyata ta bushe. Annabi ya ce, kana so zuciyarka ta yi laushi? Eh. Kana son samun biyan buƙatarka ta duniya, duk abin da kake so duniya da lahira ka samu? Bawan Allah ne ya ce, eh ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce, irhamil yatim, ka ji tausayin maraya. Annabi ya ce ka tausaya wa maraya. Idan ka ga maraya ka shafi kansa, ka ɗauki abincinka ka ciyar da maraya. Wa at'imhu min ta'amika. Idan ka yi haka, yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi laushi, ka zama mutumin kirki. Wa tudurika hajataka, duk bukatunka za su biya, bukatunka duk za su biya, in ji manzon Allah. Ashe ka huta zuwa wurin boka. In dai mutum na da hankali, ga yadda zai yi, ba sai ya je wajen boka ba. In dai biyan buƙata kake nema, ka bi wannan karantarwa ta Annabi Muhammad. To kaji hadisin yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 2544. Haƙƙin maraya na uku, haƙiƙa musulunci wato shine haƙƙul iwa, haƙƙin ba da mafaka, wato wurin zama, a ba da shelter, wurin zama, shine a gina orphanage. Mu musulmai mu muka fara gina orphanage, mu muka fara gina hotel. Wa'yancan suka koya. Hotel ba wurin iskanci ba ne, ko ba wurin 'yan iska ba ne. A'a, hotel an yi ne don kada baƙo ya wulaƙanta. Asalin hotel za a baka kwana ɗaya kyauta, kwana biyu kyauta, kwana uku kyauta. Daga nan za ka fara biya domin ka zama ɗan gari, ka ɗau gatari ka yi aiki, ka zo ka biya kuɗin wurin kwana. Mu muka fara yin wannan. Umar ɗan Abdulaziz ya yi umarni duk wata jiha da ke ƙarƙashin jihohin musulunci a gina hotel. An gane ai? Yawwa, amma yanzu mun mai da hotel me ba a faɗi. Eh? A yi gidajen marayu. Haƙƙul iwa haƙƙi ne na marayu. Duk al'ummar da ta yi watsi da gidajen marayu, malam, za ta ji a jikinta. Kusan ka ce muna ji ko mun fara ji, don ƙila sai ma gaba. Eh, ba abin da zai canja sai idan mun canja. Allah ta'ala yake cewa, alam yajidika yatiman fa'awa. Allah yana tuna wa manzansa Annabi Muhammad, Allah bai same ka maraya ba, mahaifinka ya rasu tun ba a haife ka ba, mahaifiyarka ta rasu kana ƙarami, Allah ya baka mafaka. Allah ne ya baka mafaka. Wannan mafakan da Allah ya baka, kai ma yau yana so ka ba marayu mafaka. Ana koyar da manzon mu Annabi Muhammad, ana nuna mai maraya ka bashi mafaka. Kai akwai maraya a gidanka wanda ya samu mafaka? Kila akwai ɗakin da awaki ke kwana, amma ba ka da ɗakin da maraya ke kwana. Alama ce ta rashin rabo. Kaiwa akuya ɗaki, wani ma hada ɗakin kare. Wanda basira shi ta ɓace yana da ɗakin kare, amma bai da ɗakin marayu. Aikin da Allah ya ce zai ba da aljanna a kai, malam, ba ƙaramin aiki ba ne, sai an da gaske. An samu hadisi daga Malik dan Haris, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu ya ce ga wani alkawari daga Allah: man damma yatiman baina abawaini musulmaini, duk wanda ya ɗauko maraya ɗan gidan musulmai, uba musulmi, uwa musulma, ya ɗauko wannan maraya ya kawo shi gidansa, ila ta'amihi wa sharabihi, ya bashi abincinsa, ya bashi abin sha a gidansa, hatta yastagniya anhu. Ana nan maraya ya ƙarfi. Daga ranan ya tashi ya ce, baba, eh, daga yau ban so ka ciyar da ni, na samu yadda zan ciyar da kaina, na gode abin da ka mun. Daga wannan rana da ya faɗi cewa yau ya wadata, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata ga wanda ya wannan aikin. Idan da za a ce Allah ya sa mu shiga aljanna, me za a ce? Amin. To wani aiki kai? Ko tsalle za ka yi kawai ka shiga? Yadda in ka zauna masallaci kana addu'a Allah ka ban abinci, nan za ka mutu da yunwa, ko ba haka ba? Sai ka tashi ka fita nema. Ko aljanna ma, ya Allah ka ban aljanna, sai ka tashi ka fita neman ta dan ka samu. Wanda ya ɗauki maraya har marayan ya girma, aljanna ta tabbata gare shi, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1895. Haƙƙi na huɗu shine haƙƙul ihsan, kyautatawa maraya. Kyautatawa bayan wancan aiki a ƙara kuma a ƙara ɗorawa. Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Mutane suna tambayan ka wai me za su bayar, me za su ciyar? Allah ta'ala ya ce duk abin da za ka ciyar na kyautatawa wanda za ka fitar a matsayin sadaka, falil walidaini, ka fara da iyayenka. Ka fara da iyayenka. Wani ba ruwan shi da iyaye, suna kawai Shi yasa yake samun asara a nan, kullum yana cikin asararru. Malam, wanda bai mutunta iyayensa ba, Allah zai wulaƙanta shi tun nan duniya. Allah ka samu gyara. Falil walidaini wal aqrabin, a fara da iyaye da yan uwa, gaba sai Allah ya ce wal yatama, sai marayu. Haƙƙi na biyar, haƙƙul hibs, a ba marayu kariya. Yana daga cikin siffan muminai masu neman gyara. Allah ta'ala ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama. Idan kana jin tsoron ba za ka yi wa marainiya adalci ba, ka je ka auri wasu mata daban, biyu ko uku ko huɗu, in ma nan baka adalci ka auri ɗaya. Idan kana da marainiya a gidanka, kaga ta girma ta zama mace, in kana son abinka sai ka aure abinka, tunda ba haramun ba ne ka aure ta. Amma in ka tashi auren za ka yi mugunta, sai Allah ce to ka bari ka je ka auro ta a waje. In ko ba za ka yi mugunta ba, za ka aure ta da mutunci, to ka aure ta da mutunci. Haƙƙi na shida shine haƙƙi na adalci. Ka ce wannan ya fi wahala, ɗan uwa ya cinye amanar ɗan uwansa da ya mutu ya bar 'ya'ya. Kai malam, ranar lahira akwai kallo. In dai ka sha za ka sha kallo, in baka sha ba ne a sha kallon ka. Ranar lahira akwai kallo. Malam, duk wanda bai taɓa yin kallo ba ko yake da sha'awar kallo, ya bari a je filin alkiyama, zai sha kallo. Dan akwai magana tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin iyaye da 'ya'ya, wanda iyaye suka cuci 'ya'yansu, ba 'ya'ya kare suka cuci iyaye ba. Allah ta'ala ke cewa mutane suna tambayan ka dangane da marayu, ka ce musu islahul lahum khair. Yi wa gyara marayun gyara shine mafi alheri. Idan kuka hada abincinsu da naku, Allah ya ce ya san mai gyara, ya san mai banna. Allah ta'ala yake cewa suna neman fatawanka game da mata. Allah ta'ala yake muku fatawa kuma da abin da ake karanta muku a Ƙur'ani cikin mata marayu wanda ba ku ba su haƙƙinsu, waɗanda kuke cuta. Haƙƙi na biyar shine haƙƙi na fai'u, dukiyar da aka samu daga mai daga yaƙi, dukiyar yaƙi. A cikin dukiyar yaƙi za a fidda ta gidan manzon Allah. Bayan an fidda ta Allah da manzo, sai a fidda ta ƴan uwan manzon Allah, sai a fidda ta marayu, saboda matsayin marayu. To kaji, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauki maraya a gidansa wanda ake ce Umar ɗan Abi Salma. Marayan da kansa yake ba da labari, ya ce ni maraya ne da ke zaune gidan manzon Allah. Wata ran ina cin abinci ban yi bismillah ba, sai annabi ya ce ya gula musammillah, ya kai yaro ce bismillahi, wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama, wa kul min ma yalika, kuma ka ci gabanka. Kenan in ka ɗauko maraya ba ƙyale shi zaka yi yadda ya ga dama ba, tarbiyya zaka yi masa. Sai ka jo suna cewa ba a dukan maraya, a'a, casa shi ake yi. Abinda ɗanka in yayi zaka casa shi, shi ma ka casa shi don ya zama mutumin kirki. Ka san marayu, za ga maraya bai jin magana, kai ma sai ka yi da gaske domin so kake zama na kirki, don kada a yi asara abinci, a yi asarar lokaci. An fahimta ai? Ana dukan maraya in ya saba, amma ba a zaluntarsa. Horo daban, zalunci daban. Abin da ka san ɗanka in yayi dukan shi za ka yi, shi ma ka duke shi. Misali, annabi ya ce yaro in ya kai shekara 10 baya sallah ka bashi kashi, ko maraya ya kai shekara 10 baya sallah ka bashi kashi, ka zane shi. To sai me dan an zane shi? Za a samu ladar zane shi kuma da aka yi. Wai sai a ce ba ana dukan shi mana, bari za a iya lalace? Bai yiwuwa. Allah ya ɗora mu kan daidai. Ya ku yan uwa, manzo sallallahu alaihi ya ce ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke a aljanna. Haka ya ba da misali da wannan yatsa tsakiya da wannan yatsa na ainihin gefe. Yanzu kai wani aiki za ka yi kai haka tare da annabi a aljanna? Kana da wannan aikin? To ga aikin. Allah ya sa za mu iya. A gurguje, ya ku yan uwa masu daraja, Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Allah ya sauke wannan aya ya ce wala taqrabu malal yatimi, kada wanda ya je kusa da dukiyar maraya, da kuma ayar da Allah ya ce lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya da zalunci wuta suke ci a cikin su. Sahabbai suka ce to daga yau a ware abincinka, a ware nawa. Kowa yayi taka tsantsan. Yaro in aka mai dahuwa abinci har sai ya lalace, in bai ci ba sai ya lalace a zubar. Suka ce ya Rasulullahi, ana asara. Annabi ya ce ai ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin cewa yi musu gyara shine alkhairi. Idan kuka hada abincinsu da naku aka dafa aka ci tare, in dai ba da niyyar zalunci kai ba, wannan Allah ya ce ba laifi kai ba. So don haka yan uwa mu kula da marayu, musamman marayu yanzu sun riga sun yawa dalilin yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da yawan hanyoyi na mutuwa, marayu sun taru da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu dalilin jin sauƙin marayu. Muna tunatar da juna kan haƙƙin marayu, yadda za a yi a ɗauki nauyin marayu a makarantu, ka biya masu school fees.
Na boko, school fees na boko, school fees na islamiyya, ka sa shi koyan sana'a, ka ba shi abinci, ka kula da shi ya zama mutum wanda zai amfani musulunci da al'ummar musulmi. Wannan shine abin da za mu iya ɗauka saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.